Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan rana ta Lahadi. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Injiniya Salo Yusuf, ɗan garin Tumfafi, mazaunin Asabar Delta, Najeriya. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, a yau a darasinmu zan nuna muku yadda za ku yi installing ɗin TSM tool. Kamar yadda muka sani, a kayan flashing muna da abin da ya danganci kamar unlock tool, AMT, EFT, DFT, MRT, kai ga dai sunan, sai wanda dai kaga za ka iya ka saya. To, yau za mu yi bayani akan TSM tool. Kamar yadda kowa sani, TSM tool ba software ce ta kyauta ba, software ce ta saiduwa wadda sai ka je ka yi rajista da su. Bayan ka yi rajista da su, sannan ka zo ka biya kuɗi, sannan ka samu access da yadda za ka riƙa buɗewa ka shiga. Mataki na farko, kamar yadda muka sani dai, wannan HCM, TSM tool kamar yadda muke gani kamar haka. To, abu na gaba wanda za mu fara yi shine, a matsayinka na wanda kake so ka mallaki wannan software domin flashing, ma'ana domin restore ɗin wasu wayoyi da cire wifi. To, abin da za ka fara matakin farko shine, kamar yadda ka sani, akwai browser ta kwamfutan ka kamar haka, ma'ana a cikin Chrome, wanda cikin Chrome ɗinka za ta buɗe. Bayan Chrome ɗinka ya buɗe kamar haka, abin da za ka yi shine za ka zo ka danna kamar nan. Yanzu misali, kamar yadda ɗalibi yake gani nan, na san Chrome ɗina ne na browser da dai sauransu. To, abin da za ka yi nan na gaba shine sai ka zo ka rubuta TSM tool. To, ni da yake na taɓa rubuta, dole ne za ta ita kawo min kamar shi TSM tool ɗin, sai in zo in danna enter. Bayan ka danna enter, huskar da za ta zo maka a cikin kwamfuta ka kenan, wanda za ka iya ganin kamar ta zo ma da wasu abubuwa kamar haka mai da ke gani. To, wannan hoto ne kamar wanda ke kan website ɗin wannan TSM tool, wanda idan kai baƙo ne a shigo a cikin wannan website ɗin, kana so ka yi creating ɗin wani manhaja, ka yi creating ɗin naka account, ma'ana naka account akan wannan shafin. To, idan kai baƙo ne kana so kai naka, idan ka zo nan ka taɓa nan inda sa main ɗin nan, to idan ka duba nan, ga inda an ka ce sign up, nan kuma ga inda an ka ce login. Sign up, idan baka da account kana so kai account, sai ka zo ka danna sign up. Bari in ɗan je in gwada ga dan a taƙaice ka gani. To, misali yanzu kana so kai account naka, yanzu misali a ce ni ina so in yi account sabo, sai in zo in rubuta email ɗina wanda nake so in yi account da shi asalin TSM tool ɗin. Kaga idan na zo na rubuta email ɗina, ga can ta sama, ga ta nan, bari in ɗan yi space bar, sai in zo in sa password ɗina. Kawai ina zakkuwa na zuba password kamar da ke gani, in ƙara zuba password, sai in zo in sa sunana nan. Misali ina iya zakkuwa in rubuta Ali Tumfafi. To, misali dai kamar da kake gani, duk dai abin da ka rubuta a matsayin sunanka dai yayi. Yau sai nan ka zo ka zuba lambar wayarka. To, kana gama zuba, in yi mai space bar nan, shi ma nan in yi mishi space bar kamar haka, sai ka zo ka sa ƙasar da kake. Misali ƙasar da kake, idan Najeriya ne, idan Nijar ne, ko ma ina ne, sai ka zo idan Nijar ne sai ka sa Nijar, idan Najeriya, Libya, Ghana, da dai sauran ko ina ne kake so ka saka, sai ka saka. To amma bayan ka gama duk cike waɗannan, abin da ya sa nan bai nuna create account ba, saboda email ɗina is invalid. Yawwa, to yana kawo nan, in ka ga nuna ma wani kore ka danna, to ka create ɗin account ɗinka. Amma ka tsaya ka natsu ga dukkan bayanan da zaka rubuta a nan. To, ni da shike tun farko dama ina da account, to sai dai in koma baya. Yanzu nan abin da zan yi a nan shine, bari in gwada login na shi account ɗin nawa ka gani. Yanzu kamar na abin da ake nuni nan cikin shafin su ne na internet, wanda duka za ka riƙa ganin abin da application ɗin zai iya yi. Sannan a yayin da kake so kai installing ɗin waɗannan abubuwa, yana da kyau a ce kwamfuta ka tana da wasu abubuwa da muke kira da drivers, wanda drivers ɗin nan muna da kamar su na SPD, MTK, Samsung drivers, Huawei drivers, LG, OnePlus, Vivo, ZTE, USB, LTE da LT driver da ADB drivers. Wanda waɗannan idan mutum na so yana iya tambaya na, zan iya ba su kyauta, waɗanda zai je ya installing ɗinsu a kyauta ruwan Allah ba tare ya saya ba. Nan ɗin ma ba sai da ake ba, kyauta ne, zaka je ka ɗauke su ba sai ka biya kuɗi ba. Duk wanda ka danna ma download, zaka je ka ɗauko shi ka sa a kwamfutar ka. To, abu na gaba da za mu sake yanzu, sai in sake komawa a cikin wannan wurin. Saboda ni na riga duka na wannan, ina nuna ma ɗalibi ne domin ya sani. Idan na dawo nan na danna login kamar yadda kake gani kamar haka. To, ni saboda Dama a cikin software ɗin akwai kayan login ɗina kamar yadda kake gani kamar haka. Idan ka ƙware ido za ka gani. To idan na zo na danna sign in domin in gani a cikin browser zai yi. To idan ka ga yayi a cikin browser, to har a cikin application ɗinka ma zai yi. Yanzu abin da sa gani ya tambaye ni haka saboda na riga na shiga a cikin asalin website ɗinsu ne, to dole zai iya tambaya na irin waɗannan abubuwan. Yawwa, yanzu na abin da yake tambaya na in sa mishi code na two factor authenticator ɗina. Bari gani ina na ajiye shi. Gashi nan dai da yake na san kai ba gani kake ba, amma ana a jikin waya na da take ƙasa. To ina kan duba two factor authenticator ɗin yanzu, kuma ga two factor authenticator ɗin nan za ni rubuta saboda yana wucewa ne duk bayan saƙon 15 na agogo. 858. Dan kaga na two factor authenticator ya bada wannan, ba lalle ne kawai rubuta su, bari ganin na bar su a buɗe haka. Yawwa, kaga ya ce two factor authenticator successful. Yawwa, to yanzu kaga account ɗina da bayanai na da komai ya buɗe. To yanzu kamar yadda ya nuna ma anan ya buɗe fa, da lokacin ne activation da lokacin da na mai. To still idan zan je in downloading ɗina kuma wannan bayanan ne zan saka. To yanzu misali idan na zo na danna na wajen ɓangaren dashboard, sai yanzu in ce to yanzu ina so in ɗauki wannan application ɗin, ma'ana ina so in ɗauki wannan software ɗin, in ɗauki wannan software ɗin in yi install ɗinta a cikin jikin in sa ta a cikin kwamfuta na. To kaga bayan ka danna download, abin da zai kawo ma kenan. To nan zaka iya zaɓen kalar window ɗin da ke amfani, duk da an yi mai ɗa wanda ake kira TSM Pro Edition. To kamar yadda ke gani kamar haka, yanzu idan na zo ni dama ina neman TSM Tool Pro ne, gashi nake nema yanzu kamar haka, kamar yadda ke gani. To tunda TSM Tool Pro nake nema, abin da zan yi guda ne. Abin da zan yi, kaga ga application ɗina TSM Setup V2 3.9, yana da MB 200.6 kilobyte. To idan ka zo ka danna, kana danna download, zai fara yin downloading ya aje maka a cikin jikin kwamfutar naka. Da haka yanzu baya ga haka, yanzu sai in ji akwai wata folder da na mai a cikin fuskar kwamfuta ta kamar haka, tana TSM Tool, sai in zo in danna OK. Bayan ka danna OK, sai ka zo ka ba save. Kana danna save, sai ka dan jira shi, gashi nan yana downloading. Da haka yanzu za mu jira ya gama downloading. Kana ga minti 3 ne ma, ba zai bata wani lokaci ba. Bari mu jira ya gama downloading, sai mu koma ga huska aikin mu. To misali yanzu downloading ɗin mu ya riga yayi, gashi nan kamar yadda ke gani kamar hakan nan. Kaga file ɗin nan TSM Tool. To amma na san wataƙila idan kwamfuta ka bata da wani abu da muke kira WinRAR, ba lalle ne kai ma ka ga file kamar haka ba. To amma yanzu a gudane bari in je in nuna ma abin da muke kira da WinRAR, wanda duk kwamfutar da bata da WinRAR, to file ɗinka ba lalle ka gan shi gaskiya a haka ba. Ita WinRAR ɗin nan da kake gani ita ce wannan. Ita ma file ne mai zaman kanshi wadda zan iya in tura ma in kana so ka saka ta. Yanzu misali idan na tura ma file ɗin WinRAR, kana danna kamar haka, kamar yadda kake gani kamar haka, to nan zai tambaye ka zai install nata. Idan window ɗinka 64 bit ne, a kula da kyau nan idan aka ce WinRAR x64 bit, kaman kowane generation na kwamfuta akwai 64 bit, akwai 32 bit, akwai, ka gane ai, kaman kowace kwamfuta akwai yanayin me ake cewa, ban iya fassara shi da Hausa, amma akwai yanayin ya aka aje yanayin ta kwakwalwanta, 64 bit ne ko kuma 32 bit. Kowanne da kake amfani da shi akwai da za mu iya mu baka. Misali idan ka danna install a nan, yanzu ina ɓangaren da zan saka WinRAR, kaga shikenan na saka ta, ba ta da wani nauyi, ba ta wuce highest kamar MB guda nawa ne ba ma. Kaga shikenan na saka WinRAR. To ni dama da yake dai normal da 64 bit nake amfani. Idan kuma kana so ka gane kwamfutar ka da wani bit take amfani, to dole sai ka zo nan inda an ka samu ɓallin search. Kada kuma ka ga cewa ni nawa ya nuna min search haka, ni ina amfani da Windows 11 ne. Wataƙilan kai Windows 7 kake amfani da ita ko kuma Windows 8. To kuma wani window kake amfani da ita, za ka samu searching bar a nan. A nan sai ka zo ka rubuta about idan har kwamfuta ɗinka da English take. Idan kuma da Faransai take, to sai ka tsaya ka dubi about me yake nufi. Duk da dai is normal, normal thing, wasu na rubuta parameter da sauransu. To yanzu kaga inda za ka gane kwamfuta ka tana tahiya kamar misali akan 64 bit ko 32 bit, to a wannan ɓangaren ne za ka iya ganin shin kwamfuta nan taka a wani bit take tahiya. Idan ka duba ga inda kwamfuta ta take tahiya nan ne, gashi nan system processor, gashi nan ne, kaga system type 64 bit operating system. To shine kawai. Yanzu abu na gaba da za mu je, wannan file da na je na yi downloading online, shi zan zuwa in yi installing. Yadda kuma zan yi in yi installing din shi, Kamar idan ka buɗe shi kamar haka, dama na san idan ka je kuma ka sa WinRAR haka za ka gan shi. Idan ma baka da WinRAR, to za ka idan na kamar haka, sai ka je inda an sa extract zip, to za ka gan shi a wurin. Idan kuma kana da WinRAR, bayan ka left click, sai ka zo ka danna. Kada ka ga kwamfuta tana nuna haka, mai da na gaya ma ni Windows 11 ne nake amfani da shi, amma kowane wanda kake amfani da shi duk da extracting extracting ne. Sai ka zo ka danna extract file. Nan take kai tsaye ba tare da wani dan bata lokaci ba zai maka extracting din file ɗinka. Bayan ya ma extracting din file ɗinka, sai ka je ka buɗe file ɗin. Kaga yanzu ya mai extracting file ɗina, gashi ga asalin file ɗin wanda mun ka jayo, sannan ga asalin wanda ya extracting. Sai ka buɗe wannan wanda ya extracting. Yanzu idan ka buɗe wanda ya extracting, kaga shine wannan file ɗin. Amma ka kula, kafin kai wannan aikin ana buƙatar ka zo ka rufe antivirus ɗinka na kwamfutar ka, dan zai yi kyau. Kama a wasu kwamfutoci suna da ƙarfin antivirus, ko kuma idan kana da antivirus irin wannan wanda kake turan waƙoƙi da shi kamar Smadav, Avast Security da dai sauransu, to ya kamata ka yi install nasu ko kuma ka ruhe su, ko kuma ka zo ka rubuta Windows Defender. Misali, ma'ana Windows Defender shine ka san wani virus, kana iya zakwa ka rubuta Defender idan kwamfutar ka da English take. Idan kuma da Faransai take, sai ka tsaya ka kilga me ake nufi da Windows Defender. Idan ka zo ka danna nan ɓangaren Windows Defender, za ka ga security gashi nan iri-iri. Nan din ma suna on, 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 sai ka zo ka maida su off, off, off. Ka gani nan suna off. Misali, idan na zo na danna Firewall Defender, kaga na rurrufe su saboda na san ayyukan da nake yi. To sannan misali, abu na gaba da nake so in nuna ma shine yanzu installing. Yanzu installing, idan ka zo kai left click nan ka danna run as administrator, to kaga idan ka danna run as administrator, na tabbata za ta kawo ka nan, sai ka danna mata yes. Amma ka tuna ka rufe duk wani antivirus da ka san kana amfani da shi, saboda irin waɗannan kayayyakin gaskiya ba sa aiki ga irin wannan antivirus da ka riga ka yi installing. Saboda in har ka yi installing wani antivirus, to kai tsaye da fakasa antivirus zai cinye shi, za ka yi ta wahala ne. To ya zama dole ka je ka rufe shi. Sannan kuma yawanci kayan aiki irin waɗannan suna son yawanci daga Windows 10 ko kuma Windows 8, Windows 10, Windows 11, saboda ka san su connection ɗinsu na daban ne, ba ɗaya yake kamar misali kamar na Windows 7 ba, da yanayin network ɗinta yake ma gara-gara, ta bakin Inyamurai suka ce gara-gara. To yanzu kaga da danna wancan, abin da zai kaka kamar a nan shine a huskar da zai kawo ma kenan. Yanzu idan ka duba, na riga ma na rufe network ɗina kamar yadda kake gani kamar haka. Yanzu idan na zo na danna nan next, sai in ce mishi install. Kana gani yanzu a haka wai ina yin installation ɗin ne, ina sauke shi a cikin kwamfuta na ne. Ka gani nan ya nuna mun location ɗin da zai ajiye min file ɗin. Ya ce idan na shiga a kan memory card ɗin kwamfuta na, disk C, a cikin wata folder mai suna program file, program file 32 byte, a 32 byte in duba akwai wata folder mai suna Turbo Service Mobile. To ya aji duka waɗannan bayanan a ciki. Ina fata an gane wannan bayanan da yake nuna mun kenan. To amma dai duka waɗannan baka da matsala da su a yanzu haka da muke magana da kai, ko kaɗan baka da matsala da su, saboda kawai da yana nuna ma inda zai aje ko da ka so gyaran wani abu ne a wurin, to yana nuna ma asalin location inda zai aje. Yanzu kaga shi kenan ya installing. Yanzu ya ce installation succeeded. Yawwa, sai ka ce close. Yan shi kenan kayan installing, gashi ya hayo akan kwamfutar ka. To abu na gaba yanzu sai amfani da network. Ka san duka irin kaya na aiki irin waɗannan ba su aiki offline. In ka ga kaya na aiki offline, ƙananan kaya ne, amma asalin kayan manyan ƙwari gaskiya dole sai waɗanda za ka iya amfani da su ka yi aiki online, saboda ko da babu wani DA ko kuma wani file, za ka iya ɗauko shi direct online. To yanzu abin da za mu yi a nan shine, ina so ɗalibi ya lura da kyau a jikin screen ɗin kwamfuta ta, akwai inda an ka rubuta TSM Tool Pro, wannan kuma TSM Pro. To duka kamar ɗa da uba ne. Shi TSM Tool Pro shine babba, TSM Pro. To yanzu kaga wannan rajistar tawa da password ɗina ga sunan sun zo anan. Kaga har ya riga zai buɗe, login succeeded, kaga ya buɗe. To yanzu kamar yadda yake nan, misali idan ya kasance kamar za ka yi MDM ne, ko kuma a'a kana so ka yi abin da dai danganci MDM, irin kamar wayoyin da ake saya daga wata ƙasa a zo da su wata ƙasa. Ka san yawanci suna iya su baka MDM kai tsaye, sai ga waya ka kunna, sai dai ka ga ta baka ɗan rubutu ta yi tsaye. To misali hanyar da za ka yi ba tare ka wahalar da kanka ba, ka jarraba wannan. Idan Tecno ne, ka zo ka danna Tecno kamar haka, sai ka zo ka taɓa. Yanzu a ce Tecno wani iri ne adda MDM? To bari in ɗauki model number, in ce sunan Tecno nan BG6M. Kaga BG6M ita ce muke kira da 48 BG6.
Akwai BG6H wadda take ɓangaren SPD, sannan akwai BG6M, ita ma SPD. Shin na san ɗalibi zai tambaye ni menene ma'ana SPD ɗin nan. To wannan SPD da gani shi ma karatu ne mai zaman kai ne wanda za mu zo mu yi bayani a kai ne, wanda shi ne tushen da ake so ɗalibi wanda zai koyi harkar flashing, cire schéma, cire FRP, cire kai, duk wani abu da ya danganci harkar unlocking wanda ɗalibi zai koya. To ya zama dole sai ka san ma'anan SPD, ka san ma'anan MTK, ka san ma'anan Qualcomm da dai sauransu. To na san su akwai su RDA da dai sauransu. To kawai kana zakkuwa sai ka ce kai taka BG6M ne. BG6M, sai ka ce remove MDM. To nan da ka sa remove MDM ɗin da kake gani haka, sai ka zo ka danna TSM no app. Wata kuma za ka isa TSM app. Misali idan ka danna TSM no app, to za ta ita ta yi, amma ya kasance a lokacin wayar tana soke akan kwamfuta. A lokacin take soke, ka ci huska ka ƙyale ta kawai ka ga ikon Allah. Yanzu misali zan yi testing da wata waya wadda aka hannuna yanzu nan. Ina riƙe da wata waya da ake ce ma Tecno KL4. Na san a yanzu dai ɗalibi da muke magana da kai, na san baka gani na ba kuma ka ganin wayan. To amma dai duk da haka ɗin za ni jarraba wani aiki da Tecno KL4 yanzu yanzu nan ka ga yadda ake aikin. Tecno KL4 ɗina tana cikin code, kuma zan kashe ta, zan kuma kunna, zan kashe ta, zan kuma riƙe volume guda biyu tsakanin volume ɗin ƙari da na ragewa, su zan jinƙe in riƙe su, sannan in soka USB cable ɗina bayan na danna abin da nake so ta yi. Yanzu zan je in lalabo sunan Tecno KL4 kamar hakan nan, kamar yadda kake gani. Idan na danna Tecno KL4 kamar yadda kake gani haka, ga sunanta nan. Dama duk wanda kake so ka lalabo za ka yi aikin ta. Yanzu kaga zan ce waya ta Tecno ce. Ga inda an ce search model, search model ɗin nan, sai in zo in rubuta KL4. Ka gani, KL4 ya shigo. To tunda KL4 ta riga ta shigo kamar yadda kake gani kamar haka, sai in zo in danna ta. Yanzu me nake so in yi ma KL4 ɗin nan? To idan ka duba nan akwai remove FRP, shine a cire WP kenan. Akwai remove MDM, irin wayoyin nan na wanda ake so a bashi daga wata ƙasa, ka dai gane. To akwai factory reset, wanda shine ka goge ta, kaga za ka yi flashing ɗinta. Akwai reset security, wannan shi kuma yana nuna ka cire security ne kawai ba tare da ka goge komai ba, amma wannan karatu ne mai zaman kai ne, ban baka shawara kai. Sai gyara IMEI number idan har IMEI number ya lalace. To da dai sauransu, kowanne na da ka gani shi na da nashi bayani, amma ba zan yi maka bayanin su gaba ɗaya yanzu ba. Dole sai ka iya waɗanda dama su ne adda muhimmanci, sannan kuma su ne an manyan. To misali yanzu idan na danna factory reset, bari in je in sa wayata kaga abin da zai faru. Yanzu dai ina riƙe da wayata Tecno KL4 a nan, kuma abin da zan kenan, ina riƙe da wayata kamar a haka ɗin nan. Yanzu na san dai kai baka gani, amma na tabbata abin da zai faru kenan, amma ka sa ido ka kalla ka ga abin da zai faru. Yanzu na ce wannan wayar ta Tecno KL4 ina so in goge ta, misali ina so in yi flashing ɗinta in cire wannan security code. Bari in sake dawowa baya domin ka ga abin da danna. Na san wani ɗalibi zai ce ai bai fahimta ba. Dawowa baya shine zaka danna stop a nan, ka dawo baya. Tecno KL4 ɗina yana soke, sai in danna format security. Abin da ya sa ga a yanzu ya ɗan tsaya yana ɗan wannan loading ɗin, saboda network ɗin da ke jone a kwamfuta na kaman ya ɗan yi ƙasa ne sosai. Amma in ba haka ba, akwai abin da nake so ya min pop up a nan, ma'ana ina so ya kawo min kaman shin ta ina nake so in yi formatting ɗin ita wannan KL4 ɗin, ta hanyar ADB ne ko kuma ta hanyar MTK mode ne, da dai sauran dukan wasu abubuwa da nake so in ga na yi. Amma yanzu mu ɗan jira kaɗan ɗalibi domin shiga yadda aikin zai kasance. Bari in sake yanke aikin in sake maido shi baya ka ga abin da ke nufi. Bari in sake komawa in gani saboda yanayin network ɗin nawa ke ɗan ƴan rawa-rawa. Akwai hanyoyi da dama waɗanda za ka iya bi wajen goge ita wannan Tecno KL4 ɗin, wanda duk wani aikin da kake so ka yi, ba Tecno KL4 ba, kai duk wanda kake so ka goge, kowace iri ce kake so ka format, to kana da daman da za ka yi shi wannan aiki ɗin. Ok, subscription ɗina ne ya ƙare na Smile.
Dama ina amfani da wani ɗan subscription da na yi a ɗan small, to sai na koma na jona wayan. Amma dai duk da haka bari in sake rufewa, in sake koma in ga yadda zai bani. Ai ga TSM ɗin nan shine kuma na zo nan na aji nan, sai in zo in danna. Kana danna zai baka wannan pop-up. Idan ya zo sai kawai ka danna mai yes. Idan ka danna yes, to nan inda ka sake danna zai buɗe sau biyu. Ni kuma bana so ya buɗe sau biyu. To bari mu ɗan jira shi mu gani. Dama na danna uku kenan in ka ga ya baka irin wannan ɗin. Mu ɗan jira mu ga dawowa. To in ka ga ya zo da sauri a nan, to tabbas akwai network, ma'ana akwai réseau. In kuma ka ga bai zo da sauri ba, to ba mu da network mai ƙarfi. Yanzu nan kaga wannan abin da kaga ya nuna yana nufin application ɗin ne zai buɗe, kamar yadda kake gani ya bada a haka. Kuma nan ba sai ka taɓa komai ba, shi da kai ne zai je ya buɗe maka. Yanzu kaga ya shiga a nan. Bari in canza USB code. Kuma wani abu da nake so ɗalibi ya ɗan tsaya ya ɗan lura shine, a duk yayin da kake haraka irin ta flashing, to ya kamata a ce ka samu code, ka samu USB code mai ƙarfi, ma'ana mai kyau, ba wai irin USB code wanda an riga an yi caji da shi ana lasawa ba, no. Saboda irin wannan aiki baya son irin USB code ɗin da ake lasawa. Saboda in dai har kana irin wannan harkar, to gaskiya duk USB code ɗin da ake lasawa ɗin nan gaskiya ba zai maka aiki ba ko kaɗan, sam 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 zai aiki ba. Yanzu abin da za mu yi shine zan zo in yi sashen anan, sai in rubuta KL4 anan kamar yadda muka yi dai ɗazu ɗin nan dai, duk still abu guda ne dai, ba wani bambanci gare shi ba. Bari in jarraba wannan in gani. In dai ga bai ta ba yanzu, kawai ya danganta daga yanayin network ɗina ne da yanayin abun nan, yanayin service ɗin ne. To amma idan wannan ma hanyar bata ta ba, duka ina da hanyoyin da zan iya in bi wannan, saboda na bi hanya ce ta ADB. Bari ka gani. Yanzu misali bari in zo in goge KL4 ɗin nan, sai in zo in danna advanced mode, sai in zo in danna format security. To kaga abin da nake so dama in gani. Idan na danna format security, kaga zai tambaye ni a ina nake so in yi wannan aikin. Na ɗazu sai na riƙe volume, amma yanzu tana kunne ne. Yanzu idan na zo na danna ADB, ina so ɗalibi ya lura da kyau ya ga abin da zai faru. To waiting for ADB, bari in sake maida. To ɗalibi ya lura da kyau shiga abin da zai faruwa yanzu. Kamar da yake gani, ga aiki na nan yana tahiya. Yanzu ta ce initialization TSM applet. Yanzu sai mu ɗan jira. Yanzu wannan da kaga ta rubuta anti crack enabled, tana ne ko da wasa ka kuskura ka canza ma wannan IMEI number. Duk da ina mai gargaɗin ka, kada wani ya kawo waya ya ce wai ka canza IMEI number. Wallahi in ka kuskura canza IMEI number is illegal. Yanzu kaga ga wayar mu nan ta nuna factory resetting successful. Yan ta nuna yanzu ta yi flashing kenan, ta nuna ta yi flash, ma'ana ta yi formaté, ta cire shi asalin wannan code ɗin, yanzu babu shi. Yanzu wannan wayar da yake nan baka ganin ta da yake ina ɗauka, na riga na flashing ɗinta. To haka zalika shi ma a ɓangaren WP, shine ɓangaren wannan remove FRP ɗin nan da kake gani, shine wannan wajen. Shi ma a na WP, idan ka zo bayan ka cire wancan code, sai ka zo ka danna remove FRP. Idan ka danna, zai tambaye ka ta ina kake so ka cire. Idan kana son ka riƙe volume guda biyu ne a hannunka, bayan ka riƙe volume guda biyu na MTK flash mode, ka riƙe volume guda biyu, ka kashe wayan, sai da ka kashe wayan sai ka riƙe volume guda biyu, sai ka soka wayan. Kana soka za ta cire. To amma ka sani, ina so ɗalibi shi sani, dole sai ya san ma'anar MTK da SPD. Amma kahin in sanar da kai waɗannan guda uku, MTK flash mode da SPD boot mode da EDL mode, to bari in kwatanta ma wani abu. A yayin da kake duk flashing na hannu, idan da zaka lura da kyau, akwai wadda sai ka riƙe volume na sama sannan za ta shiga recovery mode, wata kuma sai ka riƙe volume na ƙasa sannan za ta shiga recovery mode. To akwai wanda ma gaba ɗaya ba aje musu ɓangaren wannan volume ba, kamar ɓangaren Huawei, ɓangaren su wasu Oppo da dai sauran wasu wayoyi hakan nan su Tecno Camon. To EDL mode ɗin na yawanci ya hito a ɓangaren Samsung, waɗanda USB ba zai shige su direct ba, volume ka riƙe ba zai shige su direct ba. An sa musu shi a can cikin injin, wanda sai ka buɗe ka sa wani ɗan ƙare, ka taɓa wannan ƙafa, ka taɓa wannan ƙafa, shi muke kira da EDL mode. Amma wannan shi ma wani karatu ne mai zaman kai ne wanda ɗalibi zai iya koya nan gaba a darasi namu na gaba. Amma dai ko ma dai me, wannan account ɗin da ka gani Muna ba da haya nashi, sannan muna yi mutum activation in yana son nashi, muna mishi nashi. Amma ka sani, duk wanda za ka yi ma aiki, ka tabbatar da ka san ingancin shigowar ta. Misali, tun daga ya wayar ta shigo, me yasa za a mata flashing? Saboda idan kana wannan sana'a, ya zama dole ka tsaya ka binciki wanda ya kawo wayan, shin me yasa zai mata flashing, shin wai waye, ya an kai haka? Duka waɗannan tambayoyi zan nuna ma yadda za ka yi ka gane shin wannan wayan waya ta mutumin nan ce, ɗauko ta yi tsintsar ta yi, yana da gaskiya, bai da gaskiya. Duk zan koya maka wannan trick idan ka bi ni a sannu sannu. Idan kana da wata tambaya ko ƙarin bayani akan wannan bayani da na yi akan wannan bidiyon, kana iya yi, kana da damar da za ka yi a yanzu. Kuma ina gani insha Allah idan na sani, za na gaya ma. Ba wai TSM tool ba, muna da kayan flashing iri-iri, sai wanda kake so. Saboda kayan flashing a wannan zamani da muke za su iya kai kaman kala 200 da wani abu, sai wanda ka ga yayi ma, sai wanda ka ga kuma zai fi maka sauƙi. Dukkan su kamar iri ɗaya ne, sai dai wani yana yin abun da wani baya yi. Bari in je in nuna ma kala kayan flashing ɗin da muke iya ba da haya ko muke iya yin activation, kowane iri kake so, tun daga na ƙanana ƙananan Android har izuwa abun da ya kai iPhone, tun daga na ɓangaren unlocking ɗin iCloud, tun daga na ɓangaren kai duk wani tool ka sani na duniya na flashing, kowane iri ne. In dai har tool ɗin nan na flashing ne, to muna yin unlocking ɗi ne. Ma'ana, in kana so muna iya baka haya kamar awa 4, awa 6, ko kuma a'a, kana so ne kai ka saya naka. Ma'ana mene saya naka? Za ka iya sayan kaman wata 3, wata 6, wata 12, wata 24, ma'ana shekara 2 kenan. Sannan sayan nan da muke ba muna yi ne tsakanin naira ne ko sefa ba, a'a, muna biya da dola ne. Ma'ana kai za ka iya ba mu sefa ko naira, mu kuma za mu iya saya maka wannan lokacin nashi wanda za ka je ka ta ayyukanka. Yanzu kamar ni account ɗina wanda nake saya mutane shine wannan. Zan je in yi login ka ga iya abubuwan da muke iya mu saida. Duk da na san wannan zan yi maka ne a taƙaice ka gani, ba wai dan lalle iya abin da za mu iya yi kenan ba. Kamar yadda ke gani, shi code ɗin nake sa ba lalle na gan shi ba, saboda ina da two factor authenticator. Yanzu misali, idan ka duba a nan, idan na zo na wajen server service, kamar yadda ke gani kamar haka, to wancan TSM tool da kake gani, wancan TSM tool da kake gani shine wannan. Yanzu yadda kake gani, TSM tool kuɗin shekara ta $55 a shekara kenan. Yanzu misali, idan na zo nan na ce to ban san $55 ba, bari in gani a Google nawa ne 55 USD to naira. To bari in buga in ce kaga a shekara naira 79,000, mu bar shi ma naira 79,000. To bari in ce 79,000 naira to sefa, naira to sefa. Kaga a shekara waya ce jika 30, ka gani? To idan ma kowane kuɗin ƙasa da kake amfani da su, haka abun da yake. Yawwa, bari in ga, in sake duba wani abu. Yanzu misali, bari in sake wa ƙasa gani. Yanzu misali, idan na zo nan, kaga waɗannan Gifrin ga sunan dai, Samsung Tool, GSMP, GSM Team, Camora, Camora wannan dala ɗari ba ɗayan kwa babba, Extra Tool Credit, KRD, kamar su Apizu MDM, Nice Oloka, Dragon FRP, Canva, Monokin, KG Killer, Hydra Tool, Android Multi Tool. Kai nan duk wanda ka gani tool ne wanda za ka yi amfani da shi ka yi unlocking ɗin WP ko kuma duk wani abu da kake so ka yi. Ka gan su nan ne, duka tool ɗin ne. Idan haya kake so ko kuma ka saya naka mai maka rajista, shi ma wannan za mu iya maka. In kuma haya kake so, to hayan ma muna iya hayata ma kowane iri kake so a nan cikinsu. Amma a matsayinka na mai koyo, ka fara da TSM tool ko kuma ka fara da AMT, ma'ana Android Multi Tool. Shi kuma Android Multi Tool wanda dai da yake ban yi darasi na shi ba, shi kuma bari ka ga yadda shike. Android Multi Tool shi ma bari gani. Kamar yadda ka ga ɗazu na shiga a TSM tool, to an zan shiga kan ɓangaren Android Multi Tool ne.
Kamar yadda wancan shi ma verify, shi ma wannan zai verify. Shi ma wannan Android Multi-Tool yana da bala'in kyawu, saboda shi ma ana yin easy buy kamar wayoyin nan dai ka dai gani da sauransu. Yanzu idan na zo na danna verify if you are a human being, to kaga ga inda zai kani. Kaga da shi kuma Android Multi-Tool yake. Wancan ka gan shi da kala habde habde, to shi kuma Android Multi-Tool kaga da kuma kaga irin wayoyin da zai iya cire maka. Nan a server din su ne, kamar yadda na shiga a server waccan. Kamar yadda ka sani, kaga account ɗina ga nan ne nan da yake da ne login a TSM. To nan su kuma kaga nasu account, kana ganin irin wayoyin da na yi ma aiki sama da waya 115, credit kuɗin na yi amfani da su sama da 30 USD dollars da dai sauran wasu abubuwa, saboda yawanci mukan saka naira ne mu saya dola mu saka da dai sauran irin waɗannan abubuwa. Idan kana tambaya ko kuma ƙarin bayani, you are feel free, kana iya aje ta a ƙasar wannan bidiyo. Na gode.